Abin da kake akan shi na biɗa, shi abba sani. Kaga mujaddidi bai mai suna ne cewa ma ka wannan biɗa ne, faɗa yake yi da shi. Kaga wannan da kuke faɗa da shi, abin da zai gashi cikin Ihya Sunna. Ka gani, wa hadha kulluhu min al bi abin nan min al bid'il hadithati ba'da as-salah. Wannan gaba ɗayan shi yana daga cikin bidiyo inda suka faru bayan wucewar abin nan, bayan magabata na gari, as-salafu, magabata na gari. Ka gani, don haka don mutum ya ce shi yana bin shiriyan magabata na gari ne, daidai, su abin yabo ne, kuma su ake koyi da su. In ka ji mutum yana kushe masalaf da salafanci, to ɗayan biyu: ko dai jahilci, ko takwalci, ya yi karatu bai gane ba, ko kuma mutum mugun malami ne, ya yi karatu duk ya gane, amma dai ta'assubanci yake yi, ba ya bin daidai. Shi yana kishin abin da ya iske iyaye da kakanni da waɗanda ba su gane karatu ba suke akan shi, shi abin da yake bi kenan. To wannan illa ce. Ka kula sosai, cikin kira aka daɗi gaɓoɓi ne. In mutum zai na ce maka su ɗan kaza ne, ai kaza kaza, ka ce to kazan nan da ka ce ku ɗan kaza ne, ka gwada mana shi a littafi. Mu namu da kaji muna faɗi muna da shi. Ka ka dibi littafin baban kakanninmu, za ka ji kalmar salaf. Kaga gashi nan mun cin mai anan a Iya Sunna. Mun gane abin sosai. Mu dai ta zuba zuwa, in dai ana bi daga daga har da kure sai ya sha kashi. A ta dai ɗaya bayan ɗaya, kowa zai ga kowa, kuma kowa zai gane kowa. Allah ya zartar da mu. Ya ce wa kad kana al-a'immatu min as-salafi ridwanullahi alaihim. Malam ya ce limammai daga cikin magabata, abin da na magabata na gari, Allah ya yarda da su, sun kasance yuwakkiluna rijala bi taswiyatiha, suna wakilta wasu mazaje game ga daidaita saffai. Shi na nace mana gashi nan kaje. Wa kad kana al-a'immatu min as-salafi ridwanullahi alaihim. Sai ka ce al-a'imma min as-salaf, limammai a cikin magabata na gari, ridwanullahi alaihim, yadda Allah tabbata a gare su, to kad kana, sun kasance yu wakiluna rijala bi taswiyatiha, suna wakilta wasu mazaje game daidaita su, su me saffai. Summa la yukabbiruna, sannan ba su kabarta sallah, hatta ya atiya man wa abinna man wakkaluhum bizalika, har sai waɗanda suka wakilta ga daidaita saffai sun zo. Sannan wa yukhbiruhum annaha qad istawat, su ba su labari cewa eh, saffai, hakika saffai sun daidaita. Fa yukabbiruna id zaka, sai su kabarta sallah a wannan lokacin. Yaya abin ya hito? Ka gani, kaga har yanzu a masallatan ma namu na ahli sunna jama'a, har yanzu mun rage ma abinda baban kakanninmu ya ce ai. Kaga ana wakilta masu wannan masallaci guda ne kake yi su a Sokoto, masallacin Juma'a Mabera. Eh, shi ya da wannan masallacin Juma'a Mabera gaba ɗaya gare Sokoto ka waɗan kowa shi ne da wannan. Ba mu san wani masallacin Juma'a ba mu a Sokoto wanda ake wannan sai masallacin Juma'a Mabera. Allah saka musu da alkhairi. Nan za ka ga akwai masu kula da cikin masallaci da waje, haraba ko wani ɓangare. Kuma sai ya tambaya, Malam Suleiman, sun ya daidaita? Ce da sauran Alaji kan malam. Ce to a daidaita, ku daidaita sun fanku. Malam Suleiman ya ce saura wuri kaza, ma ya ce sahu ya daidaita, shikenan sai aka bata sahu. Minti 3, minti 5, kai tabbatun minti kaza. Ka san saka suke magana wai ana daidaita sahu masallacin Juma'a.